Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 52. Babu wani daga ɓangaren ango da suka zo bikon amarya. Duk magana inna bata yi tsegumi ba. Ita burinta kawai a kai ne ta huta, dan a ganin ta aure na shine nutsuwa a gare ta. Dan ta san idan ta tafi ta bani yawo zan ci gaba da yi, tunda Allah ya kawo mai kwashe ni, sauka lafiya. Babu abokin ango ko ɗaya, duk motocin dukka ne aka yi amfani da su wurin kai mutane gidan amarya. Ni kuma a motar mijin inna aka ɗauke ni, da shi da ɗan uwan inna su ne suka kai ni har gidan dukka da kansu. Da farin ciki masoyana suka shiga gidan tare da dabar su Amisti, domin sun riga amarya isowa, sai aka shiga a tare. Kowa dai da abin da yake faɗa irin dai abin nan namu na mata, yadda muke idan an kai amarya, kun dai gane irin abin ai. Jidda kuwa ta murza wani irin ƙaton wanka na tashin hankali kamar za ta tashi duniya don haɗuwa. Kai, Jidda ‘yar gayin bala'i ce. Kanta yana hayaƙin rashin kunya. Wata irin guda ta rangada a yiri yiri. Ƙawayenta suka amsa da barka da zuwa caca. Ga caca ga tawagar karuwanta a baya. Kun yi mana tsarabar kwalaben giya a cikin jakunkunan naku don kun san ba a shiga kasuwa sai da kuɗin siyayya. Amfanin giya kenan, sai an sha ake jin muradin mace. Giya mata caca sana'ar uban wata ƙawata ne. He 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 ram aka kashe. Kun dai san iskancin mu na mata yadda yake. Yayyen duk dai Turawa ne sun huta tunda bana jin abin da suke cewa. Kun san ajibotas ba su iya faɗa ba, haka kuma ba su iya hayaniya ba. Daga zaune dai suke tawatsu nasu kalaman cikin harshen Turanci. Kuma su ƙawayen inda babu wanda ya musu magana. Mardiya ce na ji tana cewa gashi nan anta zai shigo. Cikin yayyen dukka ne na ji wata ta turance ta. Abin da yasa na fahimta na ji Mardiya ta ce dukka ne. Kila ta tambayi Mardiya waye ne, ta ce shi ne. Kowa da ke falon yayi tsit, murmushi ne a zuciyata tare da cewa sannu da zuwa jarumi na. Ban gan shi ba amma na hasko yadda zai fito daga mota. Zai yi fakin cikin ɓacin rai, sai ya fito daga mota da yanayin shagwaba zai tunkaro falon. Cikin jarumta zai yi muzurai da kyawawan idanuwan shi idan ya shigo. Da daɗin muryarsa za ta bayyana yanzu. Sallama shi na ji yayin da ake ƙoƙarin shiga da ni hanyar da za ta sada mu da inda aka bani mazauni na. Da yan uwan shi ya fara gaisawa sannan ya kira Jidda suka wuce ciki. Ƙarshen ɗaki aka kai ni wato bedroom, saman tsadajjen gado na aka ajiye ni a gefen gado. Nasiha dai aka ƙara yi min, an nuna min matsayin haƙuri, biyayya aure, kau da ido akan ƙaramin abu, dan ne zuciya yayin fushi. Bawa abin duniya baya duk girman shi. Tsafta, na ga yadda abokiyar zama na take yi, in yi ƙoƙari in wuce ta a gayu. Babu wanda ya zauna saboda yanayin hararar da ƙawayen Jidda ke watso ma 'yan kawo amarya. Abin da ya sa ma ba su yi yunƙurin yin wani abu dan duk yana nan. Shi ma Umar ne ya faɗa mishi za a tashi ba mabaman masifa a gidan shi yasa ya taho. Inda ta kankare da dangin miji, ta yi gara na fita kunya, kuma duk dukka ne don ya saya mutunci a wurin ahalinsa. Amisi ta so ta yi magana don na lura da bakinta, amma ƙawayen inda suka ce kowa ya zo ya tafi yanzu. Amma ta ce min akwai dawowa. Ina ce ina gani suka tafi suka banni. Oh, sai ni ɗaya a ɗakina kamar mayya. Babu ƙawa ko ɗaya, babu wasu ƴan uwa da za su kwana da ni a gidana. Jakata na jawo na fiddo wayata na kunna, bayan na gama kunnawa na kira inna, amma bata ɗauka ba. ‘Yan falo kuwa kowa cikinsa ɗaure yake da iskanci, a ƙagar suke duk ya fita su caccake ni san ransu, amma ya ƙi fita har aka kira magariba. Suna tunanin zai tafi masallaci, a gida ya sallah, isha'i ma haka. Yayyan shi ganin ba shi da niyyar fita suka yi mishi sallama suka wuce. Godiya ya musu tare da cewa ku huta gajiya, amma sun ɗauki ƙudurin za su dawo idan duka bayana. Sultana ta samu ɗagin ƙafa na yau, ba sa so su yi rashin mutunci duk yana nan. Idan ya birkice musu gano daidai ɗin shi sai Allah. Misalin 9 na dare ya kira Jidda ɗakin shi, ya faɗa mata cewa idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, duk wata ƙawarta ta san ta zo gidan nan, to ta tattara ta kama gabanta har Mardiya bai san ganin kowa. Idan kuwa ba haka ba za a samu matsala. Amma sai Jidda ta ce, ƙawayena za su tafi, amma fa Mardiya babu inda za ta je wallahi, tunda tuni mumi ta gama magana. Idan kuma dan kai aure zaka tona min asiri sai ka hada hadda ni ka kore mu gaba ɗaya. Cikin ɓacin rai duk ya ce, Mardiya ta tafi daga gidana Jidda. Wallahi babu gidan uban da za ta je. Mardiya ta bar min gidana gobe kafin raina ya ɓaci. Wallahi ba za ta je ko ina ba. Idan saboda kai amarya ne sai ka hada hadda ni ka sake ni. Kuma kake magana ta bar maka gida. Ai ba ni nace ta zauna ba, momi ce. Saboda haka ka bari sai ta dawo. Tana faɗin haka ta yi gaba abinta. Shi ma tashi ya nufi ɗakin amarya Sultana. Da ɓacin rai ya tunkari ɗakin Sultana, yana jin tukukin maganar Jidda da ta ce babu gidan uban da Mardiya za ta je. Zai ci uban yarinyar nan, amma sai zuwa gaba. Dan yanzu duk idan jama'a kan shi yake. Yana iya mata wani abu a ce daga yayi aure ya fara cusa mata damuwa. Yana da cikin Jidda. Duk ranar da ya haife ta zai wulaƙanta mata rayuwa yadda mai tunani baya zato. Ina zaune a inda ne sallah har yanzu ban tashi ba. Ina ta kiran waya inda ba a ɗauka. Babu ko sallama ya shigo. Ke an mata, ni za ki ɗaukar waya? Da ke kin ɗauke ni sakare ma daga baya kika kashe wayar. Wai me kika mai da ni ne? Yana magana yana shigowa cikin ɗakin. Kai tsaye na ce mahaukaci. Kalmar hauka ta fitar ga bakinki, dan jiya ba yau bace, doki. Doki na, ya karasa magana yana ɗauka ta, ya ci gaba da cewa doki. Da iskanci yake faɗar do sai ya ce ki. Yana yin irin yadda ake idan an hau doki. Bari ki fara jin nauyi na sai ki fara kiyayata tun kafin mu fara wasan dambe. Duk ko bana so. A'a, ya makale ka faɗa shi irin yadda ƙananan yara ke yin ƙiwa. Yayi magana a shagwabe yana yin wani ɗan kukan shagwaba mai sa mutum ya je yana lilo tsakanin sama da ƙasa. Cikina na je na harbawa, jikina na je na min wani yami yami.
A daidai lokacin da ya sauke ni saman gado na min wani irin munafikin kallo mai nuni da zaki ci gidanku. Sannan ya sake cewa doki. Ya yi min kyakkyawan murmushin shi mai fito mishi da ainihin kyawun shi. Ƙura min ido yayi sannan ya ce, ai doki na ce ke amma na. Rufe ido na ne cikin jin kunya ne murmushi kaɗan. Ido na arfa na ce duk dan Allah kada kai min komai. Ke me na ce? Cewa kai kana so na. Ki kuma me kika faɗa? Cewa fa ne kawai ina son ki. To idan na faɗa ni ma ba za ka min wani abu ba? Na ga alama dai idan ban yi wani abu ba za ki ji daɗi ba. Dan na lura kina tsammanin wani abu daga gare ni. Bude ido na ne tare da cewa a'a. Ido ɗaya kashe tare da ɗaga min gira, ya ce sumbata ɗaya tak. Ai na san ba zai tsaya a ɗayan ba ne. Durƙusawa ya yi saman gwiwoyin shi, ya dafa hannun shi gefe da gefe ina tsakiya. Kallo na ya sannan ya ce, kamar ya. Cewa ne na san ba zai tsaya a ɗayan ba ne ba. Murmushi tare da kwanciya saman jikina a gajiye. Buɗe bakin sa ya kaɗan da ajiyar zuciya mara sauti sannan ya ce, oh, to kenan kin yadda da sumbata ashe? To amma na san ba za ka tsaya a ɗayan ba. Da hannun shi biyu ya riƙe kaina cikin kwantattan murya ya ɗora bakinsa a saman leɓɓana. Ya ce ɗaya tak, ya faɗa da wata irin murya mai tayar da tsika jiki. Cikin mutuwar jiki na ce amma dai kar ya wuce ɗaya. Murmushi duk ya tare da yin wata irin sukuwa a kaina cikin sigar mugunta kamar yadda ya ce. Sannan ya ɗaga ni yana cewa tausayinki nake yi amma tana. Na san ba za ki iya ɗaukar duka ba, wahala zan baki. Ai yarinya ta, bara dai in zo mu bacci kin ji ko? Ina faɗin haka ya fita da tafiyarsa ta sakakkin 'ya'ya. Aje zuciya na soke tare da lumshe idanuwana. Ba haka na so wasan ya ƙare ba. Me ma duka yake nufi? Ina nufin ido zai saka min saboda na yi karama? Kai ku ji mugu fa. Lalle duka ba bakon mace ba ne ba, amma maƙetacin mace ne. Murmushi ne cikin yanayin jin kunya kamar yana nan na rufe fuskata. Shiru shiru duka zai dawo babu shi babu labarin shi. Tsaki ne tare da gyara kwanciyata. Tun ina tunanin duka zai dawo har na fitar da rai. Yana wurin Jidda a can ya soke damuwar shi ya baccin shi ya manta da ni. Haka na hakura ne bacci da tunanin Dukku. Yau ma na yi mafarkin mutumin nan kuma ya faɗa min ya kwakule gobe saurani tunda na shiga sahun ma'aurata. A firgice na farka tare da kwararwan irin firgitaccen ihu wanda ya karaɗe kaf girman gidan gaba ɗaya. Duk malukin da ke gidan babu wanda bai ji ihun ba. Ina buɗe ido na nufo falo da gudu, ban tsaya ko ina ba sai jikin firji. Na buɗe na ɗauko ruwa saboda wata irin ƙishirwa da nake ji kamar zan mutu. Sai da na shanye roba ɗaya ta ruwa. A wahalce na dawo da baya na zauna saman kujera ina goge zufa. Jidda ce ta fito sanye cikin wasu irin kafurawan kayan bacci, idanta da yanayin bacci. Ta ce uban waye yake mana kuka? Kallo ɗaya na mata daga nesa, na fahimci fitina ce ta fito da ita, kuma uwar ta zance da nake haƙe da ita saboda kirana da ta yi da caca. Ubanki ne yake kuka, na bata amsa a daidai lokacin da duk ya dafa ƙarfin bene daga sama, saboda mu dukkanmu muna ƙasa, kowa ya sauko. Ni abin da yasa na fito falon ƙasa na san ba zan samu ruwa a falo na ba, shi yasa na gangaro na ƙasa, na san zan samu. Ita kuma Jidda masifa ce ta fito da ita. Ni kuma yau zan sauke mata duk wata tsutsa iskancin da ke cizon mata ƙwaƙwalwa. Amma ta yaya aka yi ne? Duk ya tambaya. Ruwa na sha, na bashi amsa ba tare da na kalli inda yake ba. Jidda kuma tace caca ne kike zagi? Sai in takaita miki rayuwa in illata banza babu abin da za a yi. Duk ne ce kin sha ruwan ne? Eh na sha. Tashi ki je ki kwanta to. Babu gardama na miƙe zan tafi. Jidda ta riƙo ni ta baya ta fara zagi na tana cewa ke ƴar marasa tarbiyya, babana ba zai zagu a bakin ki ba dan ni babana bai saka ni a caca ba. Shi babana ya san darajar matansa, ya san na ƴaƴansa. Kabzir amma babu dan iska, banza ahalin kwarata. Duk ne ce amma ta wuce ki je ki kwanta kin ji? To, na bashi amsa tare da kwacewa. Jidda ta sake riƙo ta ci gaba da cewa kuma ni babu wanda ya siya gidan haya mai mayar da shi gidan kiwon dawaki. Karuwa banza karuwa wofi. Murmushin takeici duk yayi tare da cewa amma ta taho. Kyale Jidda ne na tafi, ita kuma ta ci gaba da cewa ƙaryar banza ƙaryar wofi. Ba an ce ke wata shegiya bace ba? Da kin tsaya da na ciccire miki gashin kai. Duk ya ce gashin kanta yake bakin ciki da shi? Dan a lokacin Sultana ta shiga ɗaki bata san wainar da suke toyawa ba. Ya ci gaba da cewa mace kenan amma ta burge ta, ina ga maza kuma kenan. Wannan shine zabi na farko da na fara cankowa a rayuwata. Atuwar banza da kankanuwar yarinya ta fike tunani. Yana faɗin haka yabi bayan Sultana. Ai kai ne katon banza ko kunya baka ji ka auro yar magin yarinyar nan. Idan ka isa ka je ka auro min cikakkiyar mace wacce za ta fito na fito ita ce kishiyata. Duk da zai shiga ɗakin Sultana ya ba Jidda amsa da cewa wannan mata ishe ki, yana faɗin haka ya shige. Ita kuma ta ci gaba da cewa wannan yarinyar ni wallahi ba kishiyata bace ba. Yar iska ce ka kawo min kuma ta yi min iskanci sai na bata kashin bala'i. Ƙawayenta suka fito suka ja ta suka koma ciki da ita suka ci gaba da yi mata huɗubar shedan. Amma ta na kukan me yake yi a tsakar daren nan? Ba komai, na faɗa cikin ɓacin rai. Kusa da ni ya zauna ya riƙo ni, na ƙwace kaina tare da matsawa daga kusa da shi. Dan haushinsa nake ji bai zo ya kwana da ni ba. Kuma ko ƴar kazar da ake ba wa amare ni bai kawo min ba. Ƙara matsuwa duka ya zai taɓa ni. Na ce dan Allah ka ƙyale ni. To na ƙyale ki. Amma ki yi haƙuri dan ma an saka ki a caca to me? Shi a tunaninsa ina yin fushi ne saboda maganganun Jidda. Ina jin ciwon su amma na fi jin haushin shi a yanzu. Gyara baki na ne ban yi magana ba. Cire takalmin kafar shi su ba slippers ba, kuma ba su so ba ne ba, amma dai zubin slippers gare su. Kwanciya ya saman gadon ya ce, to taho ki faɗa min. Yi ne kamar ban ji ba, bai sake magana bai gyara kwance shi ya ci gaba da baccin shi hannun shi a saman cikin shi. Ina jin har yanzu cikin sa bai daina ciwo ba. Can nesa da shi na kwanta ina kallon shi. Haba Jidda, ina wayewarki, ina barikinki, ina fekewarki.
Maza fa idan suka yi sabon aure kansa rawa yake kasa tsayawa wuri ɗaya. Ki fita sha'anin shi da matar shi, ba ji ba zai tafiya ba ko ba? Jidda ta ce eh. To ki bari idan baya nan ki riƙa ci mata uwa la'ada waje. Idan gaban gidan shi ne sai ki riƙa tattalin ta kina nuna mata soyayya. Ko ƙarar ki ta kai masa zai ce ba ta son zaman lafiya. Ki bi sannu ki zuge mata rayuwar uwa kamar icen zogale. Kar ki sake ki barta ta huta. Idan azaba ta yi mata yawa ita da kanta za ta gudu. Salon mugunta sanka sanka suka koya wa Jidda. Kiran sallah asuba ne ya tashi duka daga bacci. Ni har lokacin ban yi bacci ba saboda tsoro. Da sauri na juya mishi baya na daina kallon shi. Sauka ya daga saman gadon ba tare da ya magana ba ya fita daga ɗakin. Cike da tausayin Sultana ya koma ɗaki, shi dai na tausayin ta ga ta ƴar ƙararrama. Shi ta yi mishi yarinya, ji yake idan ya jijjiga akan ta kamar za ta ji ciwo. Domin shi dai buƙatar shi tana da girma, amma ta ba za ta iya da shi ba. Wancan ma da yi mata yana nadama kuma har yanzu bai daina ba. Shi dai kawai ya aure ta ne don ya nutsar da ita wuri ɗaya tunda kullum yana tare da ita. Na biyu kuma ya aure ta ne don girman shi da ya saka mata. Ya san duk lokacin da ta gashi za ta rinka hango abin da ya shiga tsakaninsu. To wai shi dai ma zai fara haye ma amma ta, ga ta duk ta rami ta zama wata ƴar ƙarama. Shi dai an cuce shi wallahi, wannan ai ɗaukar alhaki ne. Dan gajeren tsaki ya sannan ya ce, in taɓo ta kuma ta tara min mutane ma a gidan nan. Da na fito kowa ya san abin da na yi. Abin da ya ba wani sirri. Duk wana fita masallaci, Jidda da zuƙa ƙawayenta suka shigo ɗaki na hadda Mardiya. A saman abin sallah suka same ni tsaye zan kabarta sallah. Jidda ce ta kama hijabi na daga wuya ta yage shi har ƙasa ta wurgar da tsimmin. Ta cire kallabin kaina tana taɓa gashi na. Bayan ta tabbatar ban jiƙa shi ba, ta ce Allah ya rufa miki asiri. Da na rantse da girman Allah yau sai na sauke miki gashin kai. Banza diyar ɗan caca. Ta yi baya. Mardiya ta matso ta ce, ni nan da kika gani na faɗarin jirgin sama kyan gani. Ni haɗari na girma ne da shi, domin idan na bi ta rayuwar mutum na fita, to lallai ya gama rayuwa har abadan duniya. Na shigo gidan nan da niyyar tarwatsawa. Aikin tuna labarin da na baki a mota ko? Daga haka ba ta sake cewa komai ba. Ƙawayen Jidda suka ci gaba da zuwa gabana ɗaya bayan ɗaya. Wasu su shafa fuskata, wasu kuma su shafa gashin kaina. Wata ma cewa ta yi wannan ugun dike ɗaya? Ai yarinya da ke da wannan babbar halitta, ina kuma ga ni'ima aure ta tsarga ki. Lalle Jidda sai kin yi da gaske, idan ko ba haka ba sai dai tashin zance. Haka dai suka yi ta dakuna ni yayin da wasu suka riƙe ƙuguna suna jinjinawa, wasu kuma suna kallon gaban rigata. Dole duka ke birkicewa, ko ni na samu wannan ai na gama da kowace irin mace. Dariya suka yi gaba ɗayan su banda Jidda da Mardiya. A ƙauyen Jidda mutum uku sun rungume ni. Ta ƙarshen ita ce ta warware gashin kaina ta rungume ni ta baya. Ta umarci wata cewa ta yi mata hoto. Ɗaukar hoton akai, da ƙarfi ta juya da ni ta sake rungume ni, ta ce a ɗauka. Sake ɗauka akai, ana gama hoton ta ce ina son ki. Murmushi ne tare da kallonta na ce, ai tun baki faɗa ba na sani. Gaba ɗayan ku zan iya fitar da fetur kuma zan iya fitar da kalanzir a cikin ku. Ku baƙin mata ne kuma baƙi ne a harkar lesbian ƙananan ƴan iska. Ke Mardiya, ke zaki ba su labarin Sultana. Duk wacce ta san ta rungume ni a cikin ku sai na ɗauko mata hoton uwarta tsirara. Ita Mardiya furtawa kawai ta yi, ni na cika mata kalmar ta ta hanyar ɗauko ubanta a cikin yanayi mafi muni a rayuwa. Ke Jidda ke kowace ce? Ni nan da kike gani iskanci ne ɗore a cikin kaina. Da zarar kin latso wurin ƙarya ki ta ƙare, ki kiyaye haɗuwar ki da ni. Me kike tunani ne? To idan baki sani ba a daren jiya duk maimacin da huwar dambu yayi min. Ko an faɗa miki ni ƙazamiyar mace ce mai kwana da janaba a jikinta? An yi an kuma an ƙara an ƙara ƙarawa. Ku je waje ku jira ni kafaran banza da ba kwa kallon alƙibla. Dariya Jidda ta yi tare da cewa burgar banza, yo me da ke a daren jiya bayan tare da ni ya kwana? Iwon ki ne yasa ya fito. Banza duk abin da ya shiga tsakaninta da Dukku a jiya da mage da ya mata dan da farko bata yadda ba, haka ta yi ta tona wa Dukku asiri. Abin da bai kamata ba. Jin kukan mota shi yasa suka fita daga ɗakin, Jidda na ci gaba da ba su labari suna dariya. Jakunan banza, duk sai na ci uku in Allah ya yarda. Wallahi na ji ciwon yadda Jidda ta buɗe sirrin Dukku, abin bai min daɗi ba. Amma zai dawo ya same ni sai ya faɗa min abin da ya sa ya aure ni. Wayata na je na ɗauka na kira inna, yanzu ma bata ɗauka ba. Wannan tafiyar ma 500,000 Jidda ta bawa Al'amin bayan ta cika masa mota tab da mai yana Zaria. Zuciyar shi na saka ta iri-iri. Su kuma ƙawayen Jidda shatar mota suka yi bayan sun tabbatar wa Jidda za su dawo sati na gaba. Har yanzu ban daina kiran wayar inna ba, daga ƙarshe ma kashe wayar ta yi. Tashi ne na koma saman gado na kwanta, ina kwanciya wai Amisi tana shigowa. Ɗauka ne bayan mun gaisa ta ce min Nana ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amisi wace nanar? Na tambaya ido na cike da hawaye. Amisi ta ce Nana wacce kika sani? Me ya same ta? Wallahi lafiyar ta kalau ta mana ban kwana da daddare ta fita. Asuban da aka tsinci gawarta an yadda ita a bakin bola bayan an kwakwale mata idanuwa, kuma an cire wasu sassa na jikinta. Babu nisa da wata makociyarmu, ita ma haka aka cire idanta aka yadda ita a saman bola. Ba mu san abin da yake jawo haka ba. Wani irin ihu na kwarara tare da yadda waya ta ƙasa. Ina cewa na shiga uku shikenan sai ni. Yau zan mutu wayyo na bani na lalace shikenan ashe ba zan yi tsawon kwana ba. A wannan yanayin duka ya shigo ya same ni. Tambaya ta yi abin da yake faruwa. Kai tsaye na kwashe kaf na faɗa masa. Amma sai ya ce min wai shedan ne yake zuwa min a bacci. Haka ya lallashe ni bayan ya faɗa min cewa shi ma da haka yake yin irin nawa. Ko rashin lafiya ko wani zai ji damuwa. Duk abin da zai faru da wani a gidansu kowaye zai gani a bacci. Idan kuma ya tashi abin zai zama da gaske. Wannan karki wani damu, shedanu ne kuma zai daina. Kallon shi ne sosai sannan na ce, shedanu wani iri? Aljanu mana. Cikin tashin hankali na ce wani irin aljanu kuma? Na yi magana cikin mutuwar jiki na tsorata. Cikin hayagaga ya ce ki da Allah ban sani ba. Ni ma cikin hayaniya na ce kar Allah ya sa ka sani kuma ya toshe ilimin sanin naka.
Murmushi tare da cewa ta yi bakan damiyar tata, sai na kai ki gurba an jima na ci ƙaniyarki, yar rashin kunya. Sai ka je gurba zaka ci, me yasa a nan ba zaka ci ba? Ai ba zan taɓa ki a gidan nan ki barke mutane baki ki ta musu ihu ba. Sai na kai ki can zan rufe ƙofa in baki wahala sannan na dawo da ki. Idan ka tashi kar ka dawo da ni da raina, ka kashe ni. Babu wanda ya taɓa mutuwa kuma akan ki ba za a fara ba. Amma za ki ci gidanku, ƙaramar yarinya mai bakin tsiwa. Ba dai kin ci kaza ba? Sai na kulle bakin rashin kunya. Sai ka zo ka kulle. Baki na waye isa ya rufe min tunda ba mutum ne bani abuna ba. Juyawa duka ya fitar ga ɗakin bai sake magana ba. Wayata da na faɗar ƙasa na ɗauka tare da cewa Allah ya ji kanki Nana, ke kuma naki ƙarshen ta haka ya zo. Allah na roƙe ka ka taimake mu mai kyakkyawan ƙarshe. Da yanayin mamaki na ce to shi duk da ya gana shi shedanin ko an ce za a kashe shi? Wayata na ɗauka na fara kiran shi. Kin ɗauka yayi, a bayyane na ce kai ta dama. Yana ramawa ne dan ya kira ni jiya ban ɗauka ba. To sai na kira so adadin yadda ya kira ban ɗauka ba sannan zai amshi kiran nawa. Da zulmin mutuwa a raina na koma bacci wanda bai shawara da ni zai zo ba. Duk wanka ya fice dan shi Allah bai masa baccin safe ba. Cikin bacci na ji ina lilo saman ruwa da sauri na buɗe idona. Jidda na gani tsaye rungume da bokiti a hammatatta. Kada kai tai tare da nuna min inda agogo yake, sannan ta ce an samu gado an wani mimmiƙe. Sauka ki je ki aiki, ko kina nufin ni ce zan girka miki abin da zaki ci? Kallon Jidda ne sannan na kalli inda ta jiƙa gadon. Sauran ruwan bai gama shiga cikin katifar ba na ce, ke zan dafa ma kowa. Dan yatsa na fuska tai tare da wasa da bokitin hannunta ta ce, me kika iya wanda zaki girka ki bani na ci? Ai gidan dan caca babu ci ma. Kanzo gari sai ko kuɗin tuwo idan an samu. Kin ga baki da ilimin dafa min abin da zan ci. To me yasa kika tashe ni ina bacci? Saboda baki saki bacci ba, tashi zaki ki girka wa masu aiki abinci. Saukowa ne daga saman gado nace ai ko uban da ya haife ki zan ci. Caca ubana ya fi ƙarfin ki, mijina ma ya gagare ki bare babana. Ai sai dai ki ci ubanki ki miƙe a saman gado kafin momi ta dawo ta ci uwarki ki koma inda kika fito. Ni bana faɗa da kishiya sai dai na ƙwace mijin ciwon zuciya ya kashe ta. Ta yaya ma zan fara haɗa jiki da ke in kwashi talauci? Ai an daina faɗan kishi sai dai a yi a ɗakin miji. Ido fa yana kallo wallahi sai dai ki gani ki haɗiye yawo. Lafiyayyen namiji mai kuzari wanda babu irin shi a bariki. Jarumi ɗaya mai naɗa wa mata duka. Naushin shi da daɗin kalaman saurin yabo na da daɗin saurare. Yaya ya fi ƙarfin ki. Mamaya ta auren ki tunda kin shigo sai dai ki ci abinci ki sha ruwa. Amma duka ya fi ƙarfin ki. Daren farko na Amerika ne yi shi. Na ci kaza na sha lemu ke ko ruwan famfo ba a baki ba. Mijina ya kware min kayan jikina idan shi yana kallon nawa. Cikin soyayya ya lulluɓe ni yayin da ya kwanta da ni. Allah ya miki albarka Jidda, shine abin da ya furta lokacin da ya ji ni sabuwar mota ce. Kin kawo min budurcinki, ya faɗa cikin jin daɗi. Gyara riƙon bokitin da ya ci gaba da cewa, a jiya kuma riƙe ni a jikin shi sai da ya min kirari da cewa uwar gida sarautar mata, farar mace alkyabbar amarya. Ni waccan jakar ban ɗauke ta mace ba shi yasa na baro ta na zo gare ki, ki bani maganin damuwata. To ina soyayyar? Ai dama a saman gado ake nuna ta. Ɗakin shi yafi ƙarfin ki, bari har ki sa ran hawa gadon shi. Wannan ni'imar Jidda kaɗai za ta ji, walilan ki caca. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ko da ban yi bayani ba, kun san cewa ‘yan kwanakin na abubuwa ba sa tafiyan min daidai. Ina iya bakin ƙoƙarina domin ganin na fita kunya ku amma al'amuran ba sa tafiya kamar yadda na tsara. A shekaran jiya da na kawo kashi na 51, na so in ce muku sai jibi za a kawo kashi na 52, amma sai na su fita baki da cewa mu kasance da ku gobe inda zan kawo kashi na 52. Wanda hakan ya sa wasu ku suka zauna zaman jiran labari a jiya. Bayan na riga na yi wannan sabal da baka, na yi ƙoƙarin ganin cewa na fita kunya ku, na yi muku labarin ajiya, amma hakan bai yiwu ba. Ga masu la'akari za su ga cewa bayan labarin novel ina yin labarai na Kannywood da wasu al'amura na yau da kullum. Idan kun kula su ma sun takaita ba kamar yadda na saba ba, wanda a da za ku ga labarai huɗu, biyar, wani sa'in har takwas. Amma a 'yan kwanakin nan wataran ɗaya, wataran biyu, wataran ma bana iya yin komai. Hakan shi zai tabbatar muku da cewa bana samun cikakken lokacin da nake samu domin gudanar da ayyukana yadda na saba, ba wai iya labari kawai ba. Amma na fi mayar da hankali kan labari ne domin shine abin da ake zaman jiransa, sai dai kuma aikinsa ya fi komai wahala. A yau ma da labarin ba zai zo ba domin ban samu damar yin sa akan lokaci ba. Na so in ba ku sanarwar cewa ku yi haƙuri gobe labarin ya zo, sai na ga cewa yin hakan ba ƙaramin ɓata ran wasun ku zai yi ba. Don haka na ce gara in yi shi komai dare kuma ko da ba shi da yawa, domin dai na san akwai waɗanda ko da ba su raba dare suna jiran labarin ba, gari yana wayewa za su fara duba su ga ko na ɗora shi ba akan lokaci ba. To ina mai baku haƙuri, ina mai ƙara baku haƙuri, insha Allah al'amura za su tafi daidai a 'yan kwanakin nan. Na fara daidaita al'amurana. Ku yi haƙuri ku kuma ƙara haƙuri akan wanda kuke yi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.